Ba ka buƙatan kuɗi ka birge mace, amma kana buƙatar sana'a ka birge mace. Zan yi bayani. Ba ka buƙatar kuɗi ka ringa amfani da kuɗi ka siya soyayyan mace, dan za ka zo ka yi dana shina, kuma soyayyanka ba inda zai je. Soyayyanka na wucin gadi ne, na wani lokaci ƙalilan ne, temporary soyayya ne. Amma kana buƙatar sana'a, abun yi, saboda ka ringa birge mace. Zan yi bayani. Waton duk lokacin da kake amfani da kuɗi mai yawa kana ba wa mace saboda ka siya soyayyanta, a tunaninka cewa idan kana ba ta kuɗin nan za ta so ka, za ka birge ta, za ta yi maka duk wani abun da kake so. Wannan haka ne, amma na wucin gadi ne. Za ta so ka amma na wucin gadi ne. Of course za ka birge ta, duk abin da kake so za ka siya mata, kuma za ta ji daɗi, za ka birge ta, you understand? Duk abin da kake so za ta yi maka saboda wannan kuɗinka take yi maka shi. A tunanin mace, ka gina soyayyanka akan kuɗi. Ka gina soyayyanka akan kuɗi. Yanzu tana son ka saboda abin da kake ba ta, saboda kuɗin da kake ba ta. Haka za a tafi. Of course, ka gina soyayyanta, ka gina ta akan kuɗi. Idan wani wanda ya fi ka ya zo, maybe kai kana ba ta kowane wata ne kana ba ta 100,000, to a haka za a tafi. Wanda ya zo yana ba ta 200,000, za ta bar ka ta koma gunshi saboda ka gina soyayyanka akan kuɗi. Ya kamata ka san wannan, very important. Misali, idan Allah ya sa aka dace ka aure ta, to wannan abun da kake mata nan sai dai ka ci gaba. Idan ka ce za ka dawo normally, ran da ta nemi kuɗi, misali ta nemi 200,000 za ta yi wani abu da shi, ka ce mata baka da shi. A tunaninta da kana yi mata, kana ba ta kuɗi, ba ta tambaya ba ma kana yi mata, kana ba ta duk wani abu. To me yasa yanzu ka daina ba ta? Me yasa yanzu ka rage ba ta? Tana neman 200,000 sai ka ce mata a ta yi haƙuri, ga 20,000. Za ta yi tunanin cewa to wannan yanzu ya rage sona ko kuma ya daina sona because ka gina soyayyanka akan kuɗi. Za ta ce yanzu wannan ya rage sona, ya fara son wata. To za a samu matsala. Za ku rin idan za da ba kwa samun matsala da ita saboda kana yi mata abin da zuciyarta yake so, kana gina soyayyanka ko kuma ka siya soyayyanka akan kuɗi. To yanzu kuma za ku samu matsala da ita. Faɗan yau daban, gobe da na jibi daban, na gata daban. Saboda me? A tunaninta yanzu ka fara son wani, kana yi wa wata wannan abun da kake mata a da. To ba za ta yadda ba, ba za ta lamunci wannan abun ba. Kai kuma za ka ga cewa a'a, to me yasa yanzu saboda ka daina ba ta ko ka rage ba ta, I mean ka koma kana ba ta kaɗan. Kana tunanin cewa za ta yi maka godiya, ta gode maka. A'a, yanzu ta nuna cewa tana challenging ɗinka, tana faɗa da kai saboda kuɗin da kake ba ta yayi kaɗan. To ka riga da ka gina soyayyanka a baya, ka gina soyayyanka akan kuɗi. Yanzu ba za ta yadda ba, sai dai ku rabu. Amma in dai za a ci gaba da haka sai dai a yi faɗa. Saboda me? Kaman ƙaramin yaro ne. Kana ba shi ₦100 kowane rana ya je makaranta, sai ka koma kana ba shi ₦10. Ya kake ga zai kasance? Ba zai yadda ba ko kuma zai maka ƙurnu ko zai nuna maka shi a fiska. Idan bai yi ƙurnu ba zai nuna maka a fiska ko kuma zai yi complain ya ce me yasa kake ba shi ₦10? Saboda ka sabar mishi. To ita mace tana nan kamar ƙaramin yaro ne saboda ko mace ta kai shekara 50, idan ta yi wani abu za ta yi abu kamar na ƙaramin yaro. Shi ya sa za ka ga kaifin hankalinka da kaifin tunaninku ya bambanta. The more namiji yana girma, the more hankali yana ƙaruwa. The more mace tana girma, the more hankali yana raguwa. Shi ne bambancinmu da su. Sai ka gani shekaran namiji yana farawa ne daga shekara 30. Shekaran mace yana farawa ne daga shekara nawa? Daga shekara 18. 18, 19, 20. Shi yasa za ka ga lokacin za ka ga mace tana ƙarami, za ka ga tana da wayo. Za ka ga lokacin namiji yana so ya auri ƙaramin mace. You understand? Amma za ka same ta da wauta da yaranta da shirme, amma tana da wayo. You understand? Tana da experience. Shi yasa za ka ga 'yar shekara 18 za ta so a ce ta auri ɗan shekara 30 saboda me? Hankali ya fi ta hankali. You understand? So ita mace, duk wani ɗa namiji yana so ya auri 'yar shekara 18, 19 saboda me? A nan ne za ka ga tana da jiki mai kyau, zai iya controlling ɗinta, zai iya sata abu saboda yana tunanin cewa bata da too much experience. Idan ta yi shekara 30 yana tunanin cewa Ba abun da bata sani ba. Baya so ya auri 'yar shekara 30, yana so ya auri 'yar shekara 18. Ita kuma mace tana so ta auri namiji mai shekaru da yawa saboda kaifin hankali da zurfin tunani. Ka ga bambancin mu da su? Idan sannan in zo magana na biyu, idan kana da sana'a, kana da abun yi, za ka birge mace. Of course, idan kana da sana'a, kana da abun yi, za ka ga mace tana son namijin da wanda zai iya ɗaukan ɗawainiyanta yana da sana'a. Tana tunanin cewa ko da ya aure ta, yana da wani abun da zai iya ɗaukan ɗawainiyanta da shi. You understand? So ba wai amfani da kuɗi ba ne shine ya zama na cewa mace tana son ka. Za ta so ka ne akan wannan abu. Soyayya yana da tsari, yana da dokoki. Tun lokacin da kuke soyayya da mace, za ka koya mata yadda za ta zauna da kai. Za ka koya mata babu, za ka koya mata akwai da rashi. Ran da kake da shi, za ka yi mata ihsani. Ran da baka da shi kuma za ka koya mata cewa baka da shi. Saboda baka da shi nan, ka koya mata yadda za ta yi rayuwa da kai. Shi rayuwa da kake ganin shi, dole wanda yake zaune da shi, za ka koya mashi cewa akwai da babu. Idan ka yi kuskure a rayuwanka, ka gina soyayyanka akan kuɗi, soyayyanka ba inda zai je. Because ran da Allah ya jarabce ka yanzu baka da wannan kuɗin, to za a samu matsala. Ba za ta iya haƙurin zama da kai ba. Ta riga da ka saba mata, ka saba mata akwai, akwai. To nan kuma yanzu baka da shi, sai dai ta rabu da kai ko kuma ta nuna maka asalin halinta zai fito. Ba ta iya haƙuri da kai ba. You understand? Ta saba da kuɗi, kai ka sabar da ita. Ran da baka da shi baka koya mata ba. Shi kuma rayuwa, wanda ya fahimci rayuwa ya san cewa akwai, akwai, akwai babu. Ran da akwai daidai gwargwado, kana da shi, tana neman 10,000, ba ta 5,000. Tana neman 5,000, ba ta 2,000 ko 1,500. Ba wai baka da kuɗin da za ka yi ba ne. Kana koya mata rayuwa ne. Kana koya mata yadda za ta zauna da kai. Idan mace ita a tunanin mace, idan misali ta nemi 10,000 a gunka, ka ɗauki 20,000 ka ba ta, to ran da za ta ƙara tambayan ka, za ta tambaye ka 50,000 ne. Saboda a tunaninta yanzu wanda ya bani, na nemi 10,000 ya bani 20,000, to yanzu na nemi 50,000 ma zan samu 100,000. Ka koya ma ita mace gaba take yi, ba ta yin baya. Ba mace ba ta yin baya. Shi ya sa mace duk soyayyan da kuke da shi, duk alherin da kake mata, idan ta samu wani wanda ya fi ka, za ta bar ka ta koma gunshi saboda tana tunanin ya fi ka. Idan ta je gunshi suka fara soyayya, ta ga cewa yanzu kai ka fi shi, za ta yi ƙoƙarin dawowa gunka saboda tana tunanin cewa ashe wanda take tunanin ya fi ka ma bai kai ka ba, za ta dawo gunka bayan ta yaudare ka. Ita mace kullum gaba take yi. Kullum gaba take yi. Shi ya sa wanda ya fi ka idan ya zo gun yarinyanka zai ba ƙaramin yarinya ba ne soyayyan da za ku yi, ko kuma yarinya mai amana, mai riƙon amana, ba yarinya mai tarbiyya. Sai dai ka samu yarinya mai tarbiyya, mai riƙon amana wanda take da gidan mutunci ne wani zai zo wanda ya fi ka ta ce ba ta son shi, ta yi haƙuri da kai. Su suna nan ƙalilan ne, ba su da yawa, ba su da yawa, ba su da yawa. Ya kamata ka san wannan, very important. So soyayyanka tun daga tsarin soyayyanka tun daga farko ne kake gina soyayyanka, yanda mace za ta zauna da kai, yanda za ku yi mu'amala da ita. Tun daga soyayyanku na farko za ka koya mata. Kai ne za ka koya mata babu haƙuri, yanda za ka zauna da ita har ya zama na cewa tana iya haƙuri da kai. Ka koya mata haƙuri. Duk wanda kake tare da ita in ba ka koya mata haƙuri ba da dauriya da kuma haƙuri da kaɗan, to za a samu matsala. Duk lokacin da ka saba mata abu da yawa, abu da yawa, sai dai haka, sai dai ku ci gaba da haka. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, da Allah akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hotona, da Allah ya je min subscribing na YouTube channel ɗina. Ina neman 100,000 subscribers. Da Allah idan na min subscribing kawai na YouTube channel ɗina. Allah sa mu dace.